Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Kin karɓi tsofaffin kuɗi da kuma jinkirin shigowar taransifa a asibitin Nasarawa da ke nan Kano ya janyo wata mai naƙuda ta riga mu gidan gaskiya da jaririnta. Duk da kokon da gwamnatin Kano ke yi na tilasta wa al'umma yin amfani da tsofaffin kuɗi a faɗin Kano. Wata mata ta jefa jaririnta sabuwar haihuwa a matsayi, sai dai Allah mai iko an ɗauko wannan jariri hayyan afiyan. Wannan fa shine mai rabon ganin baɗi ko ana dakawa a turmi sai ya gani. Talauci ba hauka ba ne, wani matashi da ya a'auna wata dattijuwa ta maguzawa bayan da 'yan bijilanti suka yi masa wani mukalifatu, ƙarshe dai ya ce zafin talauci ne ya kai shi ga aikata wannan mugun alkaba'i. Kishi kumallon mata, wata uwar gida ta gayyato 'yan uwanta wasu ƙarti sun je sun yi wa kishiyarta dukan kawuka, lamarin da ya sanya aka hanzarta da ita zuwa asibiti. Sai dai ita ma alkali ya aike da ita kurkuku. Wannan fashi ake kira idan za ka haƙa ramin mugunta to sai ka haƙa daidai kai. Da yake yau Laraba ce da 'yan magana kan wani ƙabila ta bawa ranar samu, don haka ne ma muke fatan ƙarƙare wannan shiri da wasiƙar mu takaico. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yusuf Bala Abdallah ke muku sallama tare da farin cikin sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na Inda Ranka, wanda masu salon magana kan ce ka sha kallo. Babu shakka duk mai rai zai ɗanɗana mutuwa, kuma mutuwa guda ɗaya ce amma fa sababin takasiran ne. Allah ka sanya mu gaba da duniya lafiya. Makasudin yaye wannan labulen shiri da wannan batu shine yadda wata mata mai suna Shema'u Sani Labaran ta riga mu gidan gaskiya a lokacin da take tsaka da naƙuda asibitin Nasarawa da ke nan Kano. Bayan doguwar naƙuda da ta kama ta ba tare da samun kulawar likitocin asibitin ba. Babu shakka mutuwar Shema'un ta jijjiga mijin nata mai suna Malam Bello Fansi. Domin kuwa cewar Malam Bello Fansi ya ce matar tasa ta rasu ne saboda rashin kyakkyawar kulawa daga likitocin asibitin Nasarawa, amma hakan na da nasaba da ƙin karɓar tsofaffin kuɗi da rashin kuma sabbi da kuma jinkirin samun taransifa daga bankin da asibitin suka tilasta masa sanya kuɗaɗen nasa. A cewar Malam Bellon ya ce asibitin suna tilastawa mutane yin amfani da wani banki shi kaɗai, kuma bankin idan ka tura kuɗi za ka jima ba tare da ganin alat ba, kasancewar bankin ba wani babba ba ne. Kuma a cewar Malam Bello ba za su taɓa kula da mara lafiyarka ba sai ka nuna musu wannan rasiti da ke nuna cewar bankin da ka tura kuɗi sun je. A cewar Malam Bello abin da ya bashi mamaki da kafar Shema'u suka tafi wannan asibiti, to amma bayan da suka je sai aka bashi wancan asusu na cewar sai dai ya tura kuɗi, duk da cewarsa ina da cash amma tsofaffi ne, amma asibitin ko kula shi ba ba. Aka ce wajibi sai ya tura wancan kuɗi a cikin wancan asusu, kuma shi kenan guda ɗaya suke amfani da shi. Malam Bello ya ce ya tura taransifa to amma bai samu rasiti ba, hakan ne sanya aka yi la'ubadi da shi da matar tasa aka bar su gefe guda. Sai can jimawa kusan awa 3 ko 4 sai kuma aka samu alat ɗin zuwan wannan kuɗi. Daga nan ne fa aka fara kicikicin taɓa wannan mata tasa mai suna Shema'u. Amma a cewar Malam Bellon lokacin da likitocin suka zo kanta tuni fa ta fara jigata domin kuwa jini ya ma ɓalle mata. Amma ba taɓa tan ba sai da suka ji alat. Nan ne fa suka yi cuku-cuku tare da kai ta ɗaki aka ba ta gado. Bayan da duk aka yi wancan ciki-ciki sai kuma wata malamar jiya ta fito tare da shaida masa cewar ai matar tasa ta galabaita ba za ta iya haihuwa ba. Da haka abin da ya rage shine ya je ya sake biyan kuɗi domin dai a ciro wancan jariri. Haka Malam Bello ya sake garzayawa domin dai ƙoƙarin ceton ran matarsa Shema'u. To amma a wannan lokacin ma taransifa fa ta sake jinkiri kamar yadda aka yi a baya. Bayan kusan awa 3:30 sai wannan taransifa ta dira, nan ne fa ya je ya biya kuɗin aiki da za a yi wannan mata domin zaro jariri. Nan fa likitocin suka yi ta kaiwa da kawowa tare da zaro wancan jariri amma a mace. A dai wannan gaba ne sai kuma jini ya sake ɓallewa matar tasa, kuma kanka ce kwabo wannan mata ta riga mu gidan gaskiya. Haka ne sanya Malam Bello izargi wannan asibiti da goga masa salalan tsiya na rashin matar tasa da kuma jaririnsa, inda ya ce abin tausayi haka aka jere masa gawaki guda biyu, ga na matarsa ga kuma na jaririnsa.
Bayan duk wannan hanyoyi da muka bi ba POS, muka yi transfer, transfer ya gama delay ɗin da zai ya sauka, aka bamu receipt, muka je inda pharmacy yake muka bayar, aka bamu magunguna. Muna dawowa mun buɗe file mun yi komai, sai aka ce mana kuma babu gadon da za a ɗora ta. Ƙarshe wani ma'aikaci ya ce akwai gado amma gadon tsirararsa ne, waya ce, babu katifa. Matata da kanta ta ce ta aminta, ita ta san halin da take ji. To wannan delay ɗin da aka yi ya ƙara taimakawa matata ta dinga bleeding, wanda a ƙarshe aka ce ai yaron da yake cikin ta ma ya mutu. Haka da asuban nan aka ban gawar matata da gawar jaririyata.
To kan wannan batu wakiliyar Zinira Garba Baban Ladi ta kai ziyara zuwa wannan asibiti na Nasarawa da ke nan Kano, inda ta zayyana wa shugaban asibitin Dr. Rahila Garba abin da yake faruwa game da mutuwar matar Malam Bello Fansi. Amma nan take CMD ta wannan asibiti ta ƙaryata zanirar, wakiliyar tamu kuma ta taso gwiwa a sabule ta fito, amma Allah alake magwanin hikima, tana kan hanyar fitowa daga ofishin CMD sai ta ci karo da tarin mutane waɗanda su ma matsalar da iri ɗaya ce. Domin ku kowannensu na ƙoƙarin nuna shaidar cewar ya biya wancan kuɗi da za a ba shi magani ko kuma ya samu kulawa. Inda ta zanta da wani bawan Allah wanda ya shaida mata cewar shi ma dai rashin kulawar da ya samu a asibitin ya sanya jaririnsa sabuwar haihuwa ya riga mu gidan gaskiya. Kasancewar ya tura taransifa a wancan banki da suke da alaka da asibitin, to amma dai shiru, hakan ne ya sanya asibitin suka ƙi ba da kulawa ta musamman, lamarin da ya sanadiyar mutuwar jaririnsa.
Ka zo akan taimakon gaggawa ba a yi maka ba, kuɗin za ka bayar an ce ba za kuɗin ka ba cika ba, ba za a baka magani ba, za a kullum maka da mai lafiya ba sai ka biya kuɗi. Kuma ka je ka ciro, an zo an yi maka alert, an ce kuɗin ka kuma an ce kuɗin ka ba su shiga ba.
Ita ma dai wata mata wacce wakiliyar tamu ta zanta da ita ta ce yau wuni biyu kenan an hana kakarta cin abinci saboda za a yi mata aiki, kuma ta yi taransifa, amma bankin ba su sanarwa da asibitin cewar ta yi taransifa ko su ga alat ba, lamarin da ya sanya har yanzu ba a kula kakar tata ba.
Mun kawo marar lafiya, an ce mana gashi ga account number mu je mu tura kuɗi. Mun je mun tura kuma gashi an ba mu shaida gashi mun dawo da shi, kuma sun ce har yanzu kuɗi bai faɗa ba. Mu kuma muna zaune da marar lafiya, an hana ta cin abinci tintini, an ce za a yi mata test, yau kwana 2 kenan, sai mu je mu dawo a ce mana ba haka ba. Gashi kai kuɗi an cire maka, su kuma can sun ce bai je musu ba, kai kuma bai dawo maka ba.
Ita ma dai wakiliyarmu Aisha Muhammad ɗan Leman ta tuntuɓi hukumar lura da asibitoci na jihar Kano, wato Hospital Management Board, inda ta sanar musu halin da ake ciki na mutuwar wannan mata da ma zarge-zargen da ake wa asibitin na halin nuna koyon kula da lafiyar al'umma saboda tsofaffin kuɗi ko kuma don transfer bata dira a lokacin da ake so a gani ba. Inda jami'in hulɗa da jama'a na wannan hukuma, wato Malam Ibrahim Abdullahi, ya ce yanzu suke samun wannan labari, za kuma su bincika. To za mu jira su zuwa gobe don jin inda binciken nasu ya kwana. To yau ne dai gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya kaddamar da kwamiti da zai bibiya tare da ƙwace duk lasisin bankin da yake karɓar tsofaffin kuɗi a faɗin jihar Kano. Gwamna Ganduje ya tabbatar da hakan ne a yau a lokacin wani taro da aka yi na tsofaffin 'yan majalisa na tarayya da suka kai masa ziyara a yau.
Saboda haka ne na ba da umarni duk bankin da bai karɓi tsofaffin kuɗi ba, ni kuma zan soke certificate ɗinsa. An ba da sanarwa, in an soke kuma ba hali ka buɗe banki.
To idan mai sauraro zai iya tunawa, a yau ne kotun kolin ƙasar nan ta sake duba ƙararrakin da gwamnoni suka shigar gabanta, inda suke ƙara gwamnatin tarayya da babban bankin ƙasa kan batun daina amfani da tsofaffin kuɗi. Sai dai kotun ta sake ɗage zaman zuwa ranar 22 ga watan nan domin da yin nazari kan yadda wasu gwamnonin suka goyi bayan ci gaba da amfani da tsofaffin kuɗi, wasu kuma gwamnonin suka goyi bayan gwamnatin tarayya. Barista Badamasi Suleiman Gandu lauya ne masanin shari'a a nan Kano, ya ce hukuncin kotun koli na ci gaba da amfani da tsofaffin kuɗi yana nan daram, don haka al'umma sa iya ci gaba da hada-hada da waɗannan kuɗi bisa la'akari da umarnin kotu.
Kotu ta ƙara tabbatar da kan cewa umarnin nata na farko yana nan, a ci gaba da amfani da tsofaffin kuɗi har sai ranar da za ta yanke hukunci, ranar 22 ga wannan watan da muke ciki.
Barista Badamasi Gandu kenan. Ma sauraro, shirin Inda Ranka fa kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. To marabanku. Yanzu kuma sai kotun majistiri mai lamba 13 ƙarƙashin mai shari'a Halima Nasir, inda kotun ta aike da wata mata aure zuwa gidan gyaran hali bisa nuna tsantsar kishinta ga kishiyarta.
Inda ta gayyato ƙattun 'yan uwanta maza suka lakaɗa wa amarya duka, har sai da ta suma tana gadon asibiti rangaranga. Wakilinmu Baka Noma yana da ci gaban labarin da ma wani.
Matar mai suna Zaliha Abdulmumini su gurfana a gaban kotun tare da ɗan uwanta, wato Hamisu Lawan Tuffafi, bisa kunshin tuhumar haɗa kai don aikata laifi da yunkurin kisan kai. Mai gabatar da ƙara Barista Jamilu Abubakar ya shaida kotu cewar sabuwar takarda ce zai gabatar a gaban kotun. Kotu kuma ta amince, ta umarci jami'arta Ramlat Tanimu da ta fassara musu. Nan take ta fassara tuhumar, kuma sun amsa, amma sun ce ba da niyyar kisan kai suka aikata ba. Mai gabatar da ƙara ya roƙi kotu ta ba da wata ranar domin su samu shawarin gwamnati. Kotun kuma ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Chief Magistrate Halima Nasir ta amince, ta kuma sanya ranar 16 ga watan uku na wannan shekarar domin sake gabatar da su. Ana da zargin su da zuwa ɗakin Amina Lawan da ke matsayin kishiyarta suka lakaɗa mata duka bayan ɗaure ta da suka yi, hakan ya jikkata ta har ma an kai ta asibiti domin duba lafiyarta. An da aike da su zuwa gidan gyaran hali, inda jami'an gidan gyaran halin Babangida Sani da Yunusa Aliyu Gandun Albasa suka mika su ga durun.
Kotu.
A wani labarin kuma, da kotun shari'a musulunci mai lamba 2 da ke zamanta a fagen alluna ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Salihu Ja'afar Muhammad, 'yan sanda ne sa gurfanar Anas Suleiman bisa kushin tuhumar shiga waje ba da izini ba da sata. Jami'in kotun Nazira Hamza shi ne ya karanto musu kunshin tuhumar, kuma nan take amsa laifinsa. Kotun kuma ta kafa masa shaidun ikirari, ta kuma yanke masa hukuncin ɗaurin shekara 1 babu zaɓin tara. Haka kuma kotun ta umarci a tsalala masa bulala har guda 50. Ana da zarginsa da shiga gidan Maryam Idris da ke unguwar Fagge ya ɗauke mata waya da kuma MP. Kuma dama a makon nan ya fito da gidan gyaran hali da sakamakon laifi da ya aikata.
Kotu.
To an gaida Baka Noma. Yanzu kuma sai unguwar Sabon Titi da ke karɓar hukumar Gwale, inda wata mata ake zargin ta jefa jaririnta cikin shadda sabuwar haihuwa. Ko da yake dai ana tunanin cewar tana da ɗan matsala. Wakilinmu Abrahaman Ado Baba yana da ci gaban labari.
Mahaifiyar jaririn mai suna Hauwa'u Muhammad ita ce da kanta ake zargin ta haifi jaririn, sannan ta jefa shi masai, ta kuma fito tana neman ɗaukin al'umma, sai dai ana zargin kanta da motsi. Jami'in hulɗa da jama'a na hukumar kashe gobara Saminu Yusuf Abdullahi ya bayyana yadda suka ceto jaririn da ransa.
Jami'anmu suka yi dukkanin mai yiwuwa da taimakon Allah da taimakon su aka samu aka buɗe wannan masai aka ciro wannan jariri a raye. Ita jaririyar jami'anmu sun miƙa ta zuwa ga hannun kakanta.
An gaida Abraman, Allah ya kyauta. A nan ma dai ƙungiyar nan ta Partners for Development da ke tallafawa makarantu da ƙananan asibitoci da ma al'umma ta sha alwashin ci gaba da faɗaɗa ayyukanta zuwa ƙananan hukumomin Gezawa da Ƙaraye da ke jihar Kano. Mai magana da yawon ƙungiyar Hajiya Halima Abba Ahmad ita ta bayyana hakan a yayin taron buɗe ayyuka da ƙungiyar ta yi a makarantar Ɗan Zaki da ke ƙaramar hukumar Gezawa, wanda kuma a gudanar a yau a harabar makarantar. Wakilin Anas Muhammad Mande yana da ci gaban labari.
Hajiya Halima ta kuma ce ƙungiyar ta Partners for Development tare da haɗin gwiwar hukumar bunƙasa ƙasashen duniya ta Amurka USAID ƙarƙashin shirinta na inganta ruwan sha da tsaftar muhalli, ta samu damar gina banɗakuna da kuma burtsatse mai amfani da sola a makarantun Ɗan Zaki da ke ƙaramar hukumar Gezawa a nan Kano.
Ayyukan da aka yi wanda ya danganci banɗaki da aka samar a makaranta ce guda ɗaya, amma tana da ɓangarori guda huɗu wanda aka yi musu banɗakuna kuma da ruwa na solar power borehole don su ci gaba da amfani da shi daga malamai har zuwa ɗalibai.
A nasa ɓangaren, daraktan tsare-tsare da wayar da kan al'umma na hukumar samar da ruwan sha ta jihar Kano Ruwasa, Alhaji Yusuf Abdullahi ya ce gwamnatin Kano ta haɗa kai da ƙungiyar don kawo ci gaba a jihar.
Dama muna da shiri da mu da wannan ƙungiya da gwamnatin jihar Kano na shekara 3 kan za su samar da wasu ayyuka da inganta waɗanda ake da su, har ma da training capacity development na ma'aikata, har ma da hukumomi na gwamnatin jihar Kano da ƙananan hukumomin Gezawa da Ƙaraye.
Haka zalika su ma shugabannin makarantun huɗu sun bayyana farin ciki tare da yin godiya ga ƙungiyar ta Partners for Development.
To an gaida Anas. To wannan ke. Kafin mu je ga wasikar mu ta kaico, filin Inda Ranka ya karɓi takarda ta Usain Umar. Usain Umar dai ina fama da lalura, mahukunta a asibitin ƙashi na Dala kuma suka rubuto masa naira 890,000 a matsayin kuɗin da za su ci gaba da kula da lafiyarsa sakamakon karaya da yake fama da ita.
Sannan kuma filin Inda Ranka ya karɓi takardar wata ɗaliba da ta samu gurbin karatu a kwalejin FCE da ke nan Kano. Wannan ɗaliba tana neman bayan Allah ku taimaka mata da naira 36,000 a matsayin kuɗin da za ta yi registration. Sannan kuma filin Inda Ranka ina nema wa matashin na mai suna Mustapha Yusuf taimakon naira 50,000 domin dai masa aikin mafitsara a asibitin kula da mafitsara na Abubakar Imam Yolaji. Shi ma dai yaron nan mai shekaru 10 a duniya, wanda iyayensa 'yan gudun hijira ne da suka zo daga can garin Katsina. Sun shigo da takardarsa inda suke nema masa bayan Allah ku taimaka masa da kuɗi naira 30,000 sakamakon gwaje-gwaje da aka yi masa, aka kuma gano ina da ciwon hanta. Da aka asibitin yara na Isiyaka Rabiu yake neman naira 40,000 a matsayin kuɗin da za a ci gaba da kula da lafiyar wannan yaro. Da fatan za a tara agaza baki ɗaya. Yanzu kam lokaci yayi da zan gabatar da Zinira Garba Baban Ladi da za ta shigo ɗauke da wasiƙar mutakaico.
Wasikar matakaito a wannan rana mun sami ta ne daga wata matashiyar budurwa da ta nemi a sakaye sunanta, wadda ta fara da cewa na kasance mai ɗabi'ar yawon bin gidajen ƙawaye, yau ina gidan su wancan, gobe ina gidan su wance. Mahaifiyata ba ta jin daɗin wannan ɗabi'a da nake, babu abin da bata yi ba domin na daina yawon bin ƙawaye, amma na ƙi jin maganarta. Haka dai ta haƙura ta zuba min idanu. Inda nake jin maganar ƙawayena, ko mahaifiyata bana jin maganar ta haka. Dama mahaifinmu ya daɗe da rasuwa. Wata rana na je gidansu wata ƙawata, na iske yayansu da yake ƙasar waje ya dawo, yana ta raba musu tsaraba, ni ma har ya bani takalmi. Ina ta murna, muka gama hira muka yi sallama na tafi gida. Karfe 10:30 na dare har mun kwanta muka je bugun ƙofa. Abun mamaki sai ga 'yan gidansu wannan ƙawar tawa tare da 'yan sanda wai na saci agogo. Mai sauraro, in taƙaice maka zance, sai da na kwana na yini a sel, kuma wallahi ba ni na ɗauki agogon ba. Kai cona, na ga illar rashin ƙin jin maganar mahaifa, domin kuwa da na bi maganar mahaifiyata da haka bata same ni ba. Da fatan 'yan uwana mata za mu gyara.
To an gaida Zinira da kuma fatan gani ga wani an ce ya ishi wani tsoron Allah. Duka duka kuma a nan shirin Inda Ranka zai diga aya a madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum ƙarƙashin jagorancin Nasiru Salisu Zango. Sai kuma kafatanin abokan aiki Aminu Abdu Baka Noma, Zinira Garba Baban Ladi, Abraman Hamisu na Madina da Abrahaman Ado Baba suka sarrafa na'ura don sada ni da ku. Ni kuma Yusuf Bala Abdallah nake cewa mu huta lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.